Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Mace da Muradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Hukumar hasashen yanayi ta Najeriya NIMET ta gargaɗi 'yan ƙasar da su shirya fuskantar ƙarin ambaliyar ruwa a watanni 2 masu zuwa. Shugaban hukumar Farfesa Mansur Bako Matazu ya yi gargaɗin ne a lokacin da yake bayani akan irin ɓarnar da ambaliyar ruwa ta yi a Najeriya a makonnin nan da suka gabata. Ya ce tun a baya hukumar ta sha fitar da gargaɗi iri-iri ga 'yan Najeriya kan barazanar, amma suka yi shakwalatin bangaro da ita. Farashin tikitin jirgin sama na ci gaba da tashin goron zabo, inda a yanzu ake biyan kusan naira 135,000 daga Abuja zuwa Kano. Lamarin dai ya tilasta wa mutane da dama neman wasu hanyoyi masu rangwame. Kamfanonin jirgin saman dai sun alakanta wannan tsadar da tsadar man jirgin sama, wanda a baya ake sayar da lita akan naira 200, amma yanzu kuma ta koma kan 800. Aƙalla mutum biyar ne suka rasu, wasu kuma suka jikkata a wani haɗarin mota a yankin Epa da ke jihar Legas. Kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Legas, Olusegun Ogungbemide, ya ce wata mota ƙirar bus da wata babbar mota ne suka yi haɗarin da misalin ƙarfe 3 na daren Talata. Sai kuma labaran ƙasashen waje. Amurka ta sanar da halaka jagorar ƙungiyar Al-Qaeda Ayman al-Zawahiri a wani hari a ƙasar Afghanistan. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce an kashe shi ne ta hanyar harin jirgi mara matuƙi. Jagoran na Al-Qaeda na daga cikin mutanen da gwamnatin Amurka ke zargi da kitsa harin ranar 11 ga watan Satumba na shekara ta 2001, wanda ya yi mummunar illa ga ƙasar. Sai labaran wasanni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ta ƙara gabatar da wani sabon tayi ga ɗan wasan tsakiyar Leicester City James Maddison, ɗan asalin ƙasar Ingila. Sabon tayin da Newcastle ɗin ta yi ya kai kuɗi daga miliyan 40 zuwa euro miliyan 50. Ɗan wasan mai shekaru 25 da haihuwa har yanzu dai da sauran kwantiragin shekaru 2 da ƙungiyar tasa ta Leicester City wadda ke ƙasar Ingila. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Mace da Marado.